Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri na Sararin Subhana. Shiri ne wanda zai tsunduma ku cikin ilimin sararin samaniya. Ilimin sararin samaniya shine ilimi mafi tsufa a duniya, amma ilimin da baya tsufa, domin kullum sabon shafi ake buɗewa. Shine ilimin da ya samar da sauran sassa na ilimi, kama daga kimiyya zuwa falsafa. Kamar yadda muka gani a shirin da ya gabata, Musulmi bayan shekaru 800 suna mulki a Andalusiya, tare da assasa fannonin ilimi daban-daban, musamman na ilimin sararin samaniya. Shi ne abin da ya zaburar da duniyar Bature ya farka daga barci ya soma shirin guguwar canji na tunani a dukkan sassa na ilimi, wato abin da aka yi wa laƙabi da Renaissance. Turawa na farkawa, mu kuma sai barcin ya kwashe mu, wanda har yau ba mu farka ba. To ba kawai barcin da Musulmi suka yi a wajen nazari da bincike ne kaɗai ya sa da yawanmu ba su san haƙiƙanin irin gudunmuwar da suka bayar ba, har ma da kisisina ta Turawan Yamma wajen ɓoye abubuwa da Musulmi suka yi tare da ƙwace nasarorinsu a jingina ta ga wasu Turawa. Wannan ya sa marubutan Turai masu adalci irin su Edward Gibbons da musamman John William Draper suka soki lamarin. Cikin gagarumin littafinsa, wato The History of the Intellectual Development of Europe, William Draper ya ce, wajibi ne in yi Allah wadai da tsarin marubutan Turai, saboda ganin cewa an danna gudunmawar da Musulmi suka bamu a kimiyyance. Na san hakan ba zai ɗore ba, domin duk wani rashin adalci da aka gina saboda bambancin addini ko yare ba zai taɓa dawwama ba. Hakanan wani mashahurin marubucin Turai na tarihi, wato John Glubb, cikin littafinsa Short History of the Arab People ya ce, ana dannewa ko ɓoyewa kwata-kwata irin gudunmawar da Musulmi suka baiwa ƙasashen Kiristoci na Turai. An gina wani tsari na tacewa da farfaganda da ke nuna Musulmi a matsayin gidadawa. Kuma farfaɗowar Turai daga jahilci sakamakon alaƙa ce ta kai tsaye daga ilimin Girkawa da Rumawa, ba tare da wata gudunmawar Musulmi ba. To bari mu duba kaɗan daga cikin gudunmawar Musulmi da aka ƙwace da ƙarfin tsiya aka baiwa Turawa. Misali, ana cewa Roger Bacon shi ne wanda ya fara tunanin yadda ɗan adam zai iya tashi sama, kuma wanda ya fara zane na jirgin sama. Ko kuma ka ji an ce Leonardo da Vinci shi ne wanda ya fara zane-zane na yadda za a iya ƙera jirgin sama. To amma a haƙiƙa Abbas ibn Firnas shi ne wanda shekaru ɗaruruwa kafin waɗannan Turawa ya ƙera jirgin saman da ya tashi ya yi iyo na mintuna 10 da shi a birnin Cordoba a shekarar 875 bayan Annabi Isa. Amma Bature sai a shekara ta 1903 Amurkawa nan 'yan uwa guda biyu, wato the Wright Brothers, suka yi jirgin farko da ya tashi. Sannan cikin kashi na biyar na littafin Roger Bacon, wanda ake kira da Opus Majus, kwafi ne kwabo da kwabo na littafin Alhazen wanda ake kira da Kitabul Manazir. Omar Khayyam shi ne wanda ya ƙirƙiro sashen lissafin nan da ake kira da analytic geometry, amma sai ake alakantawa da cewa Rene Descartes ɗan Faransa shi ne. Sannan Yunus Almisiri ne ya ƙirƙiri agogo mai reto, wato pendulum, wanda yake kaɗawa hagu da dama, amma ake cewa Galileo ne. Sannan Alhazen ne ya kawo tsarin scientific method da ake alakantawa da Roger Bacon. Ibn Nafis ya fara gano yadda jini a jijiyoyi yake yawo, amma sai ake cewa William Harvey shi ne ya gano wannan. Sannan Ibn Sina ya gano motsin duniyar Venus a shekara ta 1033 bayan Annabi Isa, amma ake alakantawa da Jeremiah Horrocks, wanda sai a shekara ta 1641 Ya gane wannan. Abu Mashar Balkhi ya fara gano yadda maganaɗisin wata ke tasiri akan igiyar ruwan tekunan duniya, amma ake alakantawa da Johannes Kepler. To, hakanan kuma Alhazen ne ya gano launuka cikin haske, abinda ya ba shi damar ƙirƙirar na'urar ɗaukan hoto ta farko a tarihin duniya, amma ake alaƙanta wancan bincike na haske da Newton. Sannan Ibn Baja shi ne ya gano tasirin maganaɗisin rana, yadda ya sa duniyoyi ke kewayenta, amma shi ma wannan ake alaƙanta shi da Galileo. So waɗannan kaɗan ne daga cikin ƙoƙarin da musulmi suka yi na binciko abubuwa na kimiyya, amma Turawa suka sace tare da alaƙanta ayyukan da mutanensu. To amma duk da haka kada mu manta da karin maganar Bahaushe da yake cewa, to idan fa ɓera na da sata, ai daddawa ma na da wari. Don haka idan Turawa na da satar fasaha, mu kuma muna da lalacin rashin karatu, wanda ya sa ba mu san wannan tarihi ba, ballantana ma mu assasa shi. Babu abin da ya taimaki Turai wajen karɓe ragarmar jagorancin ilimi daga hannun musulmi irin gagarumar gudunmawar Bajamushan nan, wato Gutenberg, wanda a tsakiyar ƙarni na 15 ya ƙirƙiro injin ɗabbaƙa littattafai. Wannan abu shine ya baiwa ilimi cikakkiyar damar ƙaura daga gabas zuwa yamma, wato daga hannun musulmi zuwa wajen Turawa. Shi tsarin ilimi a tarihin duniya ba wata al'umma da za a ce ta keɓanta da shi, illa dai duk al'ummar da ta rungume shi wajibi ne ta yi fice a zamaninta kuma ta yi wa saura zara a ɓangarorin ci gaba. Shi yasa da Girkawa suka kwanta barci, sai musulmi suka karɓi jagoranci, kuma yayin da muka kwanta namu barcin, sai Turawa suka ɗauka. Hakika musulmi ne suka assasa wannan ɓangare na ilimin sararin samaniya ta hanyar ƙirƙirar na'urori da suka ba da damar bincike irin su astrolabe da pendulum da kyamara da ma yin hasumiyar nazarin taurari. Amma Girkawa sun riga mu, domin shekaru 134 kafin zuwan Annabi Isa, wani masanin Girka da ake kira da Hipparchus shi ne wanda ya fara gano cewa taurari da ake gani a sama ba a tsaye suke cak kamar yadda ake tsammani ba. Ya kuma gane hakan ne ta hanyar gano wata tauraruwa wadda a da can babu ita a sararin samaniya. To amma sai shekaru 1700 bayan Hipparchus ya gano wannan tauraruwar, sai kuma shi Tycho Brahe a Turai shi ma ya gano cewa to ai bayan taurari da suke ɓulla sabbi, akwai kuma waɗanda suke gushewa su ɓace ɓat. Mashahurin masanin kimiyya ɗan ƙasar Italiya, wato Galileo, na cikin masanan Turai da ya baiwa wannan ilimi na sararin samaniya gindin zama, sakamakon inganta madubin hangen nesa, wato telescope, wanda asali Lippershey ɗan ƙasar Netherlands ya fara ƙirƙirarsa a ƙarshen shekarar 1608, amma Galileo ya haɓaka shi sosai a shekarar 1609, abinda ya ba shi damar kasancewa mutum na farko da ya fara ganin duwatsu da ke kan wata da waɗanda suke kan duniyar Mars, wato duniya mafi kusa da mu. Sannan a watan Janairu na shekara ta 1610 ya hango duniyar Jupiter, wato duniya mafi girma a cikin rukunin wannan tauraro namu, har ma da wasu daga cikin watannin da ke kewaye wannan duniya. An ci gaba da haɓaka fasaha ta madubin hangen nesa a Turai har zuwa lokacin da Newton ya ƙirƙiro nasa madubin mai madubi biyu, wanda zai iya ninninka girman abubuwa a sararin samaniya. To jama'a masu kallon mu, saboda ƙurewar lokaci nan za mu dakata a wannan shiri, sai a shiri na gaban insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Nagari na kuwa.